Masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar masu sai da waya na jihar Zamfara, wanda za mu tattauna da shi akan wata magana da ta fito akan ɗaya daga cikin, ko in ce 'yan uwansu waɗanda 'yan bindiga sun hakama a kwana 2 da sun ka wuce. Mai girma ciyaman, wannan audio da ya hita ya kawo ya tada cece kuce a kafafen sada zumunta, wanda wasu na ganin rashin kyautawa na wasu kalamai da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya sun ka fitar. Da haka mun ka taso takanas ta Kano domin mu jiya daga gare ku, shin wannan maganganu an ka faɗa, shin da yawun ku an ka faɗe su, kuma menene matsayin ƙungiyar ku akan waɗannan kalamai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayina na shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar masu saye da sayarwa abin da ya shahi wayoyin hannu na zamani da dukkan dangoganta, wannan audio da ya fita ba da yawun wannan ƙungiya ya fita ba. Hasali ma bayan faruwar abun mun kira taro na gaugawa da shugabanni tun daga mataki na jiha, mataki na Gusau Local Government, da mataki na wannan kasuwa tamu na Bebeji Plaza da sauran unit unit namu da ke cikin garin Gusau. Mun zauna ga baki ɗaya wanda muka cimma matsaya cewa kar a yadda a yi magana da kowa, 'yan jarida da sauran wa'annan mutane da wa'annan yare ke hannunsu, sai ƙungiya ta fitar da matsaya. To cikin ikon Allah, ka san rayuwa yau da gobe, cikinmu an samu wani wanda ƙila ga dukkan hasashen da muke mai da kyakkyawar fahimtar da muke mai, wannan ɗan uwa baya cikin hankalin shi, bisa ga labarin da na samu matsayina na shugaba cewa radda abun ne ya faru, wannan bawan Allah ya hirgici, ya zama ma kamar baya da hankali. So amma tattare da haka wannan ƙungiya tana barrantar da kanta bisa ga wannan bayani da wannan bawan Allah ya yi, kuma ba da yawun wannan ƙungiya ya yi wannan bayani ba. Hasali ma mu wannan gwamnati ta mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, muna jinjina da yabo da godiya zuwa ga gwamnatin shi, musamman irin ƙoƙari da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na ganin ya kawo zaman lafiya ga a cikin wannan jiha tamu. Ɗaiɗaikun bayan Allah da an ka ta samun labarin sun shiga cikin irin wannan ibtila'i, mai daraja gwamna, gwamnatin shi ta taka rawa, ta yi ƙoƙari na ganin ta ceto wa'annan bayan Allah. So mu da muke cikin wannan jiha kuma mun san da haka, yaya za a yi a ce mun yi magana wadda take aka san abin da muka gani na zahiri ga wannan gwamnati? Don haka ita wannan ƙungiya tamu ta barrantar da kanta akan wannan audio. Ba mu san da shi ba, ba da yawunmu aka yi ba, babu wanda ya ba da izinin a yi wannan audio. Wannan shine a taƙaice akan wannan tambaya taka.
A kasancewar wannan ƙungiya ƙungiya ce mai jagoranci da dokoki da na ƙafata, wanda kuna da dukkanin abin da ya faru kukan zauna ku kai matsaya akan wani abu. A zaman da kun kai dole sai an samu wata matsaya da kuka cimmawa. Za mu so mu ji shin ko akwai wani mataki da kun ka ɗauka ko kuke shirin a ɗauka ga wannan ɗanɗana ku da waɗannan kalamai?
Na'am, lalle ƙungiyarmu tana da tsare-tsare da hukunce-hukunce ga dukkan wanda ya saba ko ya yi wani laifi daga cikin dokokin da ƙungiya ta sharɗanta ma kanta ga membobinta. Faruwar wannan abu mun kira taro na gaugawa kai tsaye. Matsayin shi wannan bawan Allah da ya yi wannan audio shugaba ne a cikin wannan kasuwa tamu ta Bebeji Plaza. Kai tsaye mun ba da umarni na dakatar da shi daga wannan shugabanci na wucin gadi, kuma ƙungiya za ta yi bincike. Na ma yi kwamiti na musamman, suna nan sun fara aikinsu. In suka gama tantancewa bayan wancan hukunci da muka yi na gaugawa, za mu ga mi kundin tsarin wannan ƙungiya tamu ya yi tanadi Domin a hukunta shi daidai da laifin da ya yi.
A mai girma chairman, yawanci dukkanin wanda ɗan uwa ne ko wani nashi ya haɗa hannun 'yan bindiga, to za ka ga akwai mutane da dama wanda ke maganganu da suwa.
Na'am.
To ko ku akwai wani tsari da kun kai na cewa ƙila yanzu ko saboda irin wannan matsalar da aka samu, cewa ga wanda kawai shi za su rinka magana su domin a samu a tabbatar an sako waɗannan 'yan uwa namu?
Lalle mun yi zama, mun ba da umarni tun daga su iyayen yaran nan da sauran ɗaiɗaikun membobinmu a duk faɗin jihar Zamfara, kar wani ya yadda ya yi magana da wa'yancan mutane ko akasinsu, face wanda ƙungiya ta ayyana mutum ɗaya, wanda wannan mutum ɗaya ɗin shi ne ƙungiya ta yadda da ya ci gaba da magana da wa'yannan mutane da 'yan uwanmu suke hannunsu. Banda wannan mutum, duk wani jita-jita, duk wani labari wanda ba gare shi ba, to ƙanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne.